To masu kallon mu, yau fa batun namu zai ta'allaka ne akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wadda a iya cewa a wani salo na ban mamaki, kaftin ɗin tawagar ƙasa Najeriya Ahmad Musa da kuma takwaransa Shehu Abdullahi, wanda yake bugawa a mataki na lamba 2 a ƙasa Najeriya, sun dawo ƙungiyar ta Kano Pillars. A baya-bayan nan dai an hango ɗan wasa Ahmad Musa ya wallafa a shafinsa na X cewa idan har zai dawo gasar cin kofin ƙwararru na gida Najeriya, shin wace ƙungiya ce ta dace da ni? To amma fa a nan zakarin gasar na bara, wato Enugu Rangers, suka matsa ƙaimi don ganin cewar sun mallaki wannan ɗan wasa. To fa Ahmad Musa dai yayi biris da wannan ƙungiyar, duk da dai ita ce za ta wakilci ƙasa Najeriya a gasar cin kofin zakarun nahiyar Afirka. Shehu Abdullahi ya fafata wa Kano Pillars wasanni a shekarar 2012 zuwa shekarar 2014, yayin da shi kuma Ahmad Musa ya fafata a shekarar 2009 zuwa 2010, kana kuma ya sake dawowa a shekarar 2021 har zuwa ƙarshen kakar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars dai ta bayyana cewa 'yan wasannin sun rattaba kwantiragi ne na tsawon shekara ɗaya, wanda dai tuni a iya cewa ma sun fafata wasansu na farko a ranar Lahadi su da Sunshine Stars, wanda kuma har Ahmad Musa ɗin ya jefa ƙwallaye guda biyu a wannan wasan. To masu kallon mu, abin jira dai a gani shine shin za su iya taimakawa Kano Pillars wajen lashe kofi a kakar wasa ta bana? Kuma idan har ba su samu ƙungiya na nahiyar Turai ba, za su iya ƙara kwantiragi a Kano Pillars ɗin? Mu haɗe a comment section